Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu tare da Abubakar Adam Funtuwa da ni Aliyu Muhammad da abokan aikinmu a wannan lokaci a wannan shiri namu na sharhin wasanni. Malam Abubakar, barkanka da wannan lokaci.
Barka dai masu kallon mu kuwa, barkamu da kasancewa da ku.
To Abubakar, kafin mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, ka san dai akwai wasannin da aka yi a baya wanda wasanni ne wanda mutane masu kallo suna buƙatar a yi musu sharhi akan wannan wasan, musamman dai wasan da ya ja hankali, wasa guda biyu wanda shine za a ce babba Wasa guda uku kai, wani ɗaya a ce babba ya buge yaro, ɗaya kuma a ce yaro ya buge babba.
Wasa guda uku.
Ka gane ai? Bara mu fara da wasan da aka fafata tsakanin Dogo Mai Takwasara da Alhassan, wanda ana zaton wuta a makera sai ta bulla a masaka ko?
A'a.
To ya abin yake?
Dama ai wasan dama akan cewa kowa zai iya faɗuwa ne.
Eh, kowa zai faɗo, amma dai ka san in aka ce dogo dogo ne.
Amma yau ka ce Dogo da farko, abin da zai kawo wannan shine cewa ana ganin cewa dogo fa a kwallace yake da Alasan. Da haka zan iya dacewa yawa za a ce cewa kila kaso 70 na yan kallo za su tsammanin cewa fa ba za ta yi wa Alasan da daɗi ba idan suka haɗu da dogo.
Ya daɗe na neman sa.
To amma sai dai abin da ya ƙara sarewa yan kallo gwiwa da kuma yasa suka natsu shine a lokacin da ya wata hira da shi ana gobe za ko jibi za a yi wannan wasa, ya ce ta yiwu fa Alasan ya kai ƙara mai ita dan ba haka take ba, ita dan ba wai abin nan ba ne. Ya ce Allah ya san abin da ke zuciya shi na so rama wannan kisa. To amma in ji dogo kenan.
In ji dogo kenan.
Duk wanda ya kallo na inta wata wannan hira da muka da shi, amma abin da dogo ya faɗa cewa ta yiwu ma fa shi dan ba haka yake ba, yanzu da yiwu a ƙara bugawa Alasan ya ƙara buge shi, wanda kuma abin da ya faru kenan, ko kuma ta yiwu wanda kuma ya zo shi zo rama. To amma ka san akwai wani abu da ina so dama in ga wa 'yan kallo shi, ka sani na sani, Aliyu, akan ga cewa 'yan kallo duk lokacin da aka ga an buge wani fitaccen ɗan dambe sai kan ana cewa ai nemo shi aka yi, ko ka an ce mai gidan wasa ne. Duk wannan zargi ne na 'yan yawa zargi ne.
Irin wannan za mu ce masa ne zargi kawai ko?
Tunda ba mu ce canfi ba, mu zargi za mu kira shi.
Zargi ne.
Tunda ai kowa neman kowa yake yi.
Kowa neman kowa
Da haka ba za mu iya cewa ga abin da ya faru. To kaga wannan damben ta ja hankalin al'umma sosai.
Sosai sosai.
Kuma abin da ya ja hankalin al'umma sosai ba fa faɗo ba ce, ba wai nasarar da aka samu akan shi ba, irin nau'in faɗuwar da Dogo Mai Takwasara yayi ita ce- ya daɗe bai yinta ba.
Faɗuwa ce wanda ya daɗe bai Gaskiya ne.
Yayi abu makamancin ta a jihar Katsina, amma na Katsina ya samu ya tashi. Amma kaka manta wannan sai da aka daga shi. To ita ce tafi jan hankalin yan kallo. Inda irin faɗuwa ce ta kawo duka ya zame ya faɗi, za ka ga cewa eh kisa ne za a lissafa shi kisa, amma ba za a damu ba.
Haka ne.
Shi ma har zai iya daga abin nan, shi kan shi zai ji cewa eh nasara kawai ta zo ne. Inda irin faɗuwa ce wanda an buge shi ma zai tashi, ko kuma wani irin waɗannan abubuwan, amma nashi abin yayi muni.
Haka ne.
To amma duka dai tunda dai wasa ne, kuma yanzu aka fara, kuma suna a wani rukuni wanda dama to bayan kwanaki kaɗan da ba za ta ƙara haɗa su. To wannan za a iya cewa ko kuma menene ne, yanzu aka fara wasa, yanzu aka fara.
Yanzu aka fara.
To mu je ɓangaren Ramadan da kace.
Kafin ka mu tsallaka ɓangaren Ramadan, shi wannan dai magana ta Alasan. Ka san shi Alasan yaro ne wanda yanzu yake tasowa.
Yanzu yake tasowa.
Kamar yadda yake yan kallo suke hasashe cewa ai shi da mun dogo, wai inda dogon da ne, Alasan bai ma isa ya zo wajen ba.
To amma
Ba haka in karasa Abubakar. Inda dogon da ne, kamar yadda yan kallo suke faɗa, Alasan bai isa ya zo wajen ba. To wai yanzu Alasan dogon ya fi fara ƙasa ne, ko in ce ya mai ƙasa, shi sa Alasan ya kai gare shi.
Amma
Amma mu ba za mu ce haka wanda dogon da shi dogon ne dai gangan jikin dogon aka buga da ita.
Dogon ne. A duka wannan abubuwan guda biyu duka dogo ya faɗe su. Na san ina ƙara fahimtawa. Dogo ya ce na yi ƙasa sannan ya taso. Na biyu ya ce lokacin da ke zafi Alasan bai san ma me dambe ba. Na uku ya ƙara cewa dole dama manya za su cin mun su buge dan ma manya na cin na buge.
Ƙanana su cin mun su buge.
Ƙanana za su cin mun su buge dan haka ni ma dole ne a cin mun a buge ni, ba wani abu ne ba za a buge ni, amma dole zan ji haushi. To wannan kenan. Sannan kamar yadda ake faɗin cewa dogo a irin damban da yi, zai iya cewa gaskiyar lamari ba za a taɓa tunanin cewa a yanda ake ganin har yanzu ana jin tsoron shi, har yanzu har su inda suka mai laƙabi da zamani, wato lokacin suka taso haka suka same shi.
Haka suka same shi, gaskiya.
To kaga suna ganin cewa wannan kisan abu ne wanda zai daga masa hankali, sannan kuma ba a tsammace shi ba. To sai dai abin da zai iya cewa yan Gurmaɗa da sauran dan na kama ana ku yi haƙuri ku na kamar kuna maja da Gurmaɗa din na kamar akwai ina ganin kishin kishin.
A ni ma wani sa ta wani ɓangaren Ta wani ɓangaren ina ganin akwai wani ma wani suja ma wani suna suke kiran su wai kudu maɗa.
Kudu a to da umma ne, to in ma wannan ne da jamawan. To kuma abin da zai ƙara baka mamaki shine ya burge ka a Jamus din akwai kuma son Dogo Mai Takwasara.
Akwai masan dogo sosai.
A Jamus din akwai wanda ba su ji daɗin kisan ba. Duk da kasan Jamus ne, saboda kasan wani abu abin da masoyan da sun kasu kala kala, akwai mai son faɗan wani, akwai wanda ɗabi'un wani yake so.
Ɗabi'un wani.
Ko da ɓangaren ka yake za ka koya yake da idan ba ɗabi'un shi mai kyau ba ne ba za ka cewa bai shiga ranka ba.
Haka ne, gaskiya.
To bari mu je abin da ya wanke wannan shine da dama akwai doguwar tsama da ni da kai mun zauna wannan wajen mun tattauna tsakanin Ramadan da Mai Takwasara. Na ƙara samun shi ce Ramadan da Mai Takwasara. Kowa so ke ganin cewa Ramadan da Mai Takwasara.
Ai, Abubakar, kafin mu je ga Ramadan da Mai Takwasara, bara mu zo kan wannan Alhassan Da Bahagon Zayyanu.
Alasan da Bahagon Zayyanu. Shi ne Alasan da Bahagon Zayyanu.
Alhassan da Bahagon Zayyanu, ka san su Gurmada. Kisan da aka yi Dogo gaskiya ya taɓa musu zuciya.
Gaskiya.
Ya taɓa musu zuciya fiye da yadda ke tsammani. Saboda a ranar duk Gurmaɗan da ka tuntuɓa, sai dai ka ji ya ce maka to sai dai abin da sai kawai dai ba zai ce maka to, amma kisan da Bahagon Zayyanu ya wa Alhassan ya huce musu haushi.
Alhassan. Shi ne ke so ya fara ragewa.
Ya fara rage musu.
Musamman ganin cewa ba kisan farko ba ne ba.
Ba kisan farko.
Lissafin daidai yake tsakanin Alasan da Mai Takwasa, haka yake lissafin tsakanin Alasan da Bahagon Kuma irin kisa mafi muni irin waɗannan wanda zaka suna ɗinka ji kai ma cewa kai ma fa a kaji wani.
Bahagon Zayyanu, gaskiya ne, eh.
To kaga ki da wannan nake nuna cewa dambe fa tana da wani abu sosai. Ba iya ka gani sa'a ce, kana sa'a kan wani, wannan sa'a kan shi.
Wani Sa'a da kanka ba.
Kuma na wannan sai kan nuna mun cewa masu tada hankali irin wajen faɗa akan soyayyar dambe, wajen abin nan, za ka nuna kishin ka akan wanda kake so, amma na kake baƙin ciki ko ka nuna faɗa hauka wasu na tada faɗa in a yasu yasu, dan ban ce ana tada faɗa a gidan dambe ba, ba wuri ba ne da ake faɗa.
Cika yi ba.
To amma abu ne wanda ke nuna cewa fa dambe a wato sai abin da Allah ya yi. Zaka iya buge wannan, gobe wani ya buge ka, kuma gobe ka samu cewa suna wasa suna dariya.
Gaskiya ne.
Abin da ya ƙara kwantar da lafuta, ina so a je Ramadan da Dogo Mai Takwasara ne.
Eh, wanda aka fafata jiya kenan.
Wanda aka fafata a ranar Juma'a.
To ka san Shi Ramadan ya ɗau dogon lokaci na neman Dogo Da buri akan Dogo Mai Takwasara.
Ya ɗau da kuma buri. Na'am.
To amma dai jiya dan ba taɓa haɗa ba sai jiya. An ta kai ruwa rana, an ta kai ruwa rana, dai ba ta haɗa ba sai jiya. To amma ya kake kallon damban, Abubakar? Wasu suna cewa wai kalar damban da Ramadan yayi wa Dogo ne yasa ya buge shi.
To
Ka san wai shi Dogo inda zaka dinga gudu, inda zaka dinga gudu, inda zai zuro hannu, to zai cimma. Shi kuma Alhassan, in ka duba kisan da Alhassan, ai wai kamar yadda mutane suke faɗa, wai ya matse shi ne, bai ba shi ma gap na miƙa hannu ba.
Eh, a'a. To ai kowa in je kasuwa yana duba inda fuskar jama'a take kuma inda zai sira yake. A Ramadan, bari in shigo da wannan alƙuri. Na yi hirar Ramadan zai zo Maraban Nyanya a Lahadin nan ta gobe wato ka gani
Yanzu haka yana
Talatan yana hanya, ko mu ce yana garin. Yana a wannan gari zai buga dambe. Ya ce mai to wanda zaka yi dambe da shi yayi dambe fa da Garkon Kurma.
Yayi dambe da
Da Alasan, amma kuma bai ji daɗi ba. An yi kare jini birji da akwai kisa ɗaiɗai tsakanin su. Sai ce ai dan Alasan daban, Ramadan daban. Abin mahallin shahidin a nan shine ina nuna muku cewa Alasan daban ɗin, Ramadan ɗin daban. To ko a damban da Mai Takwasara ɗin, ba na tsammanin irin yanda Alasan ke dambe haka Ramadan zai dambe.
Haka Ramadan ke dambe.
Na farko kenan. Na biyu, Alasan ya riga ya gano damban Mai Takwasara, ya taɓa buge shi.
Ya taɓa Tsoron Mai Takwasara ya fita a
Dan haka tsoron Mai Takwasara ya fita daga shi. Ramadan yana da shakkan Mai Takwasara, bai taɓa damba da shi ba, sabon shiga ne. Da haka tsoron ba zai zama iri ɗaya ba, tsayo ba ta zama iri ɗaya ba. Abu na biyu tukunna, ƙarfin mai Ramadan yana tsoron idan Mai Takwasara taɓa shi zai iya buge shi ko da hannu, saboda ƙarfin shi, nauyin shi bai kai na Alasan ba.
Bai kai na Alasan.
Shi kuma Alasan yana ganin cewa ko da a yakice ne za a ɗaga Mai Takwasara, ba lallai ya ɗaga shi ba, ya yarfar da shi kamar yadda zai ma haka.
Zai wa Ramadan.
Dan haka kun ma wannan ba mai Ramadan shawarar cewa ya matsa Mai Takwasara, to ba shawarar mai kyau ke ba, saboda mutane daban-daban ne. Ala ai matsowa shi kare karewa an rungume shi baki. Kaga yaji zai iya, ka gane ko?
Zai iya.
Ala kare karewa rungume shi yake, saboda ya san cewa ba abin da zai faru. Ka gane?
Eh, ba abin da zai faru.
Shi kuma a nan mai dogon kuma guje Mai Takwasara, ai guje wa alƙarin Bello yake. Dan haka dambe kowa da yanda yake tafiya.
Kowa da kalar damben.
Kawai abin da ake so mahallin shahidin dai ka kai mutum ƙasa. Kai idan ma zagayewa zaka duka zaka shi ya faɗo.
Yanzu dai Abubakar, za mu iya cewa kenan an raba gari kenan, ko za mu iya cewa Ƙarya ta gaddama ta ƙare kenan tsakanin Dogo, wanda damu an daɗe ana neman juna tsakaninsu da Ramadan.
An raba gaddama?
Za mu iya cewa ta ƙare kenan, ko kuma dai akwai sauran aka ba?
Akwai ba za iya cewa ba ta ƙare ba, ko in ce ta ƙare. Ta ƙare inda san da cewa dama gaskiya abu shine kaso 50 na masoyan Ramadan sun san cewa Mai Takwasara ya fi ƙarfin shi. Ainihin suke sa a zuciyarsu. Kaso 50 ina ce, saboda ba duka ba ne ba. Ka gane? Yayin da suke ganin cewa ai dan bace kamar za ta iya haɗawa. To kaga kenan su waɗannan dama gaba ki ɗaya ina mai tabbatar maka kaso 80 'yan kallon dan ba su mamakin kisan da Ramadan ya samu daga Mai Takwasara ba. Ka fahimta? Saboda dama abin da suka sa ransu.
Dogo dai ya samu kan Ramadan.
A shi ne a kisan da ya samu, ai shi ya samu kisan.
Wanda ya samu.
Yawa, ya samu kisan, shi ya samu kisan. Wato shi Mai Takwasara shi wannan kisan. Dan haka al'amari ne wanda bai ba mutane mamaki ba.
Haka haka.
Da a ce Mai Takwasaran ne aka bigi, to shi ne da mutane za su sha mamaki. Don haka kaga kenan abin da ke nunawa shine cewa har yanzu fa Dogo da sauran shi dan zamanin nashi.
Dogo da sauransa.
Da sauran zamanin shi. To amma mu kulle, tunda dai abu ne wanda za mu ci gaba da tattaunawa, shine cewa mu kulle da cewa Za ta haɗa tsakanin Garkuwar Kurma da shi Ramadan.
da Shi Ramadan, haka.
A nan jihar Nasarawa a gidan Ɓarewa.
Amma kafin mu kulle, Abubakar, ka manta da damban Garkuwan Cindo da shi Ramadan.
Eh, to ai dan Garkuwan Cindo da Ramadan, bari ga ma gaskiya ka ji, Garkuwan Cindo ya tsorata su.
Wanda zamu iya cewa ɗaya da ɗaya muke.
Ya tsorata su, ka san tsorata musu da yi da dama. Kamar yadda nake tambayar mutane, na tambaye shi Mamman Bashir Dan Liti mai gidan damben Kano da duk wanda san cewa ya san damben, ya ce mashi wai ya kake ganin dan dambe na zuwa ya dawo, garkuwa ya dawo, amma abin da yake yi, shin yana yin abin da yake ba 'yan kallo mamaki ko kuma a'a yana wato abin da dama tsohon dan dambe saba yi ne?
Abubakar, wasu
sai ake cewa sai ake cewa gaskiya garkuwa na nan, ɗaukar dukan shi na da yana nan har yanzu, hannun kisa shine babu. To tsoron da yake ba su shine in zaka yi ta duka, me yasa alin bata isa kake da matsala a dambe? Alin bata isa ka zaka zo ba lallai yana da hannun kisa ba, ban ce ba ya kashe ba, ba lallai hannun shi ba yana da ya buga a faɗi, amma kai ma ka san cewa dan ka buga shi mai dambe da alin bata isa ka in ya buga ƙara nemo inda zai buga yake, ba wai yana buga yana tunanin za a faɗi ba, yana tunanin zai faɗi bane ba. To haka an zo ana irin wannan damben da Garkuwan da cewa da Garkuwan da har yanzu ɗaukar duka. Kuma Ramadan da bakin shi ya buɗe baki ya gama cewa har yanzu yaron nan fa, ya ce kai in ana ganin ɗan akuya ya kai ɗan akuya, yabo ne shi a wajen shi irin cewa har yanzu matsala ne Garkuwan Cindo, saboda ya ji hannun shi, ya san wannan faɗo ta zo ne. Da haka har yanzu ɗan nan da ya buga ɗan nan da Garkuwan ya buga dambe da Garkuwan da zai ga maka cewa garkuwa fa nan kawai dai wannan zamanin ne da ya tafi ya bashi, amma tsayo shi ta in an buge shi ya ɗauka yana.
Akwai wani abu, Abubakar, wanda yan kallo da yawa masu suna faɗa. Shi Garkuwan Cindo ya yi irin wannan dawowar kusan sau biyu kenan ko uku. Ya mutu, mutuwa ta damba nake nufi ba. Ya mutu.
Ya suma farfado.
Ya suma gaba ɗaya kuma ya farfaɗo. Abin da nake nufi, akwai lokacin da aka manta ana ganin Garkuwan Cindo ma damban ta tafi, kuma ya irin wannan dawowar har ya zo ya ci kusan mota uku, a mota kusan biyu a Kano.
Kusan ko da a hawa zara ake gani a manya, akan manyan mutane.
Akan manya. Wanda yake a lokacin ana tunanin ya zo ya ana cewa Garkuwan Cindo ya mutu, ya mutu. Ina wani lokacin da shagon wani aka taɓa buge shi a Makwa. Ba a Makwa ba kai, a wannan garin Ba Ibadan ba, wannan garin.
Ibadan. Ogere.
Ogere. Wani yaro, wani bakude ya buge shi. To a wannan damban ana ganin cewa a lokacin ana ta ce ai Garkuwan Cindo ya mutu, ya mutu. To yayi irin wannan mutuwar ta dambe kusan sau biyu, Abubakar, ko sau uku, kuma sai ya dawo. To kana ganin wannan karma ya dawo ne ko kuma dai ana ka hasashe din?
A ya dawo.
Kana ga ya dawo?
Ya dawo, saboda abin da nake cewa ya dawo, shi ma ce ya dawo. Kuma akwai ta hira da makari da shi ke cewa a yi tashi da adda hannun garkuwa zai dawo, shi inda yana ganin kuɗi to hannun shi zai dawo. To kaga Eh, dan a to ai dan to ai da damban kuɗi yake an ne da madajar jarumta yanzu kuɗi ake ta.
garkuwa dan uwan kuɗi ne.
Ya ce hankalin shi ya dawo da kan dambe. Da haka zan iya cewa kowa ya shirya. Sannan fa ka amanta Ramadan akwai wani abu da ya ɗauko sai fa ya kai wajen nan sarauta da wannan sarautan dama Dogo Mai Takwasara ba shi shugaban matasan dambe dama ya ce dama shugaban ya riga ci wannan sarauta.
Ya shi ma dogon ya yarda.
Ya miƙa mishi. Sannan ka amanta a hiri ya yaba wa Alasan ko kafin ma ya ƙara bige shi, ya ce dan dambe ne suna dambe, ya ce hatta hasali ma in suna dambe in ba da shi in ba da dan gurma da ake ba, ya ce kai bai maso ga an taɓa su, kuma yana tunanin cewa za su yi nasara in dai ba saboda yana ganin cewa ɗan dambe ne. Ya ce yana gida yana zama yana kallon dambe, zai kalli damben siyasa, in dai suna buga dambe san cewa wannan gogaggun ƴan dambe ne suke dambe. Dan haka Alasan da Ramadan har yanzu suna daga cikin top 'yan dambe a arewa da ake ji da su.
Ramadan da Alasan kenan.
Sannan akwai Bahago Zayyani, ana jana wani zamu dawo akan zamu ɗauki wani ɓangare na gurin waɗa. A wato akwai jarumai da suke da shi waɗanda ake ganin cewa su ma suna yi kaman ɗauki ɗiɗi suke yi, sai in an taɓa ka sai kamar ana aiko wannan ya ce je ka bugo wani shi ka dawo, kamar yadda Buhari yawa shi Ramadan ɗin da wani abu makamancin irin kamar yadda Buhari Zayani ya zo dan kaga shi ma gashi dai yana ɓanna, amma zaka ce shi sunan shi bai irin fice ɗin bai irin wannan tashi.
irin tashi shi Sunan adam ba mun ai Allah daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. Da ga wani sa'in kana buge buge amma za ga sunan ka bai tashi. Kuma farin jini, ka san shi farin jini a dambe daban ne, daban yake.
Shi ma daban ne. Tun daga wani bai kashe amma za ka yana da farin jini.
Za ga yana da farin jini.
To ina ga masu kallon mu, saboda lokaci bari mu dakata a nan. Akwai abubuwan da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Za mu ci gaba da tattauna ɗaya bayan ɗaya kuma na ɗauko muku abin da ke faruwa a duniyar dambe. Ga waɗanda suke sababbin 'yan kallon dambe, wannan shine halin fa da ake ci a duniyar dambe. Ana nan ana ɓanna a duniyar dambe. Ka riƙa bibiyar shafuka daban-daban daga kafan YouTube da kuma kafafen TikTok dan ganin yadda ake wato yaƙi na hannu, ake cin kunama kwaɗi kamar yadda ake faɗi. Sannan kuma yawwa, gobe muna nan a wato jihar Nasarawa a gindin Maɓanɓarewa inda za a fafata tsakanin Garkuwar Kurma da Ramadan Garba Ramadan, wato ministan tsaro na arewa yadda suka bashi. A na ce mai wai an ce kaftin ya fi wuta zafi, na ce ni ka fi wuta sanyi a waje, haka nake ji. Ko dan bai taɓa duka na bane, masanin me yasa ba ni dai.
Bai taɓa dukan ka wani Abubakar. To masu kallo, za mu ce kada ku bari a baku labari a gobe a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmada da kuma shi Ramadan Garba Ramadan, kaftin na arewa. A za mu iya ce muku ma Ramadan yanzu gaskiya yana garin Maraba ma, domin ya riga ya shigo garin Maraba tun jiya.
Don haka kada ku bari a baku labari a wannan gidan damba. Masu kallon mu, assalamu alaikum, sai wani sati kuma in Allah ya kai mu za mu ƙara kawo muku wani sharhi na dambe a daidai wannan lokaci da ni da abokin aiki na Abubakar Adam Funtuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.